Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ci gaban darasin al-ismul mu'tallal akhar. Za mu ɗau ƙa'ida da tamarin fil i'rab da kuma sauran tamarinai insha Allah. Ƙa'ida ta 39 da kuma ta 40 a littafin, ta ɗaya da ta biyu kuma a darasin. Al-maqsur, suna wanda yake takaitacce, shine huwa kullu ismin, shine dukkan sunan da mu'rabun yake iya caccanzawa, ma'ana ake caccanza shi. Akhiruhu alifun lazimatun, ƙarshen shi akwai alif da ta lazimce shi, ko mad ko maksur. Ƙa'ida ta biyu, tuqaddaru, ana ƙaddara, ala akhiril maksur, a ƙarshen suna wanda yake al maksur, harakatul i'rabi thalathatu, harakoki na i'rabi wanda suke guda uku kenan, rafa'a da nasaba da kuma jarra, duka ana kaddara su akan wannan alif al maksur kamar yadda muka yi a baya da kuma yadda za mu ɗauka a i'rabi gaba. Tamarin na farko ya ce ayyin asma'il maksura, ka bayyana mana sunaye wanda suke maksurai fil ibaratil atiya. Na ɗaya, yufaddilu ba'dun nas, shashan wasu mutane suna fifita suknal qura, mazauna ƙauyuka, ala suknal mudun, a bisa mazauna birane. In an ce alƙarya ƙauye, alƙura jami'in ƙauyuka, almudun jami'i na madina, birane kenan. Na biyu, fi Hulwan, a Hulwani, wani gari ne a Misira kudancin Alkahira, mustashfa li amrad ri'ataini, akwai babban likita, ita ce mustashfa li amrad ri'ataini, likitar magance cutar zuciya, shine amrad, cututtuka na arri'a. In an ce arri'a, wata hanya ce da zuciya ke numfashi. To su biyu ne hanyoyin, sai ake ce musu ri'ataini, amma arri'a ita ce arri'atu, wata hanya ce ta inda zuciya take numfasawa. To a Hulwan gari ne akwai mustashfa da babban likita, hospital kenan, da take magance irin wannan cututtukan. Na uku shine alkharibatu, kangaye, kango kango, ko kuma gurin da aka rurrushe, gininuwa da aka rushe, ma'awa, makomar album, mujiya, wal ghirban, da kuma hankaka ko kuma hankaki kenan, nan suke koma su yi gida. Na huɗu, man talaba al'ula sahirar layali, wannan abu ne sannan ne, mai neman ɗaukaka to ya hana idan shi bacci. Sahira, ya hore, ma'ana ya kwana ido biyu. Allayali, darare, allayli, dare ɗaya. Al-iqtisad, tattali, sabilul ghina, hanya ce ta samun wadata. In an ce al-iqtisad kenan economy, duk wani abu da ba za a yi tabzir ba ciki, za a yi tattali a nutse, amma ba dan tattali ba, dan kada ya kare. To sabilul ghina, hanya ce ta wadata. Ishtara al-qassabu, al-qassabu mahauci, ishtara ya saya, thalasu madan, thalasu mudan, ya sayi wukar fawa guda uku, irin banati ɗin nan ko kuma dai irin wukaken su dai da suke amfani da su. Alqasabu dai almuhim shine mahauci. Sai tamarin na biyu, da'il asma'il atiya fi jumalin mufida, ka dora wannan suna da za su zo cikin jumla mai amfani. A wani karo sa fa'il, a wani karo kuma ka sa maf'ul bihi, wa marratan majaruran bi harfi jarrin, a wani lokacin kuma ya zama yayi jarra, wasali kasa da harafi na jarra. Sunayen da ya kasu ne alhuda, su zaka sa ɗaya ya zama kai jumla ta zama fa'il da maf'ul bihi a duk cikin wannan abubuwan da ya kawo guda biyar. Alhuda, shirye ko shiriya. Azzikira, tunatarwa ko wa'azi. Almuna, mutuwa, almaut kenan. In an ce almannu, kyauta, amma almuna, mutuwa. Arrida, yarda. Alqura, jami'i na ƙauyuka kamar yadda muka ɗauka a baya. Tamrin na gaba, bari mu wuce tamrin fil i'rab. Namuzaj, wani kwatance kenan na a koya maka yadda ake irabi. Ya kawo jumla ɗaya, irabinta shine sakata nada alal azhar. Sakata, ya faɗo ko kuma ya zubo, tunda annada almatar ne, ruwan sama. In a wajen yabo ne kaji an ce annada, to ana sifanta wanda ake yabo da ɗimbin kyauta. To sakata nada alal azhar, ruwan sama ya sauka akan furanni. Sakata fi'lu madi mabaniyun alal fatahi, fi'ili ne madi wanda ya gini akan fataha. Ka kare wannan. Annada fa'il marfu'un, amma al a gurin nada ina madin rafa'a? To marfu'un bi damma muqaddara, da damma da ake kaddara ta alal alif. Ina alif anan? Wannan al alif al maksur, harafin na gaban dalun. Ala harfu jarrin, Shi ala harafi ne da in wani abu ya zo gaban shi yana yin wasali ƙasa. Mabanin ala sukun, ya yi gini akan sukun, amma a ala ina sukun? To kaddar sukunin ake akan wannan alif na ƙarshe na gaba da lamun kenan. Al-azhar, kaga al-azhari ne saboda harafin jarra ya zo, shi yasa ya ci ma majarurun bi ala, yayi wasali ƙasa ne dalilin zuwan ala. Wa alama jarrihi al-kasra, alama tajarra al-kasra ta zahiri kenan, al-azhari. Sai ya ce ma ai irabin jumloli uku da za su zo yanzu. La tattabi ilhawa, kada ka bi son zuciya. Alfauda, hargitsi, ko kuma in an ce alfauda, rashin shugabanci, ya zama babu tsayayyen shugaba. Mufsidatul lil a'mal, mai ɓata ayyuka ce, ma'ana in babu shugabanci ayyuka ba sa tafiya daidai. Alhimiyatu nafi'atun lil marda, in an ce himaya tsaro, amma alhimiya abinci, nafi'a mai amfani ne, lil marda ga marasa lafiya. Mara lafiya in yana cin abinci to amfani ne sosai a gare shi. To za mu takaita a nan kenan, sai mu ɗauki almanqus wa ahwalu i'rabihi. In an ce almaksur, harafi wanda yake wanda Hausa ake cin shi ya ara, alif maksur kenan. Amma in an ce almanqus, harafin da ƙarshen shi ya ɗauki ya, misali kamar adal alqadi, ka gani, munadi, baghi, yandamul baghi, kaga duka ya unci a ƙarshe, ba aliful maksur ba, saboda suna da ɗan bambanci. In mun zo darasin za mu yi bayani insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin anan kuma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.